Rundunar sojin ƙasar Habasha ta bayar da rahoton cewa sojojin ƙasar sun samu nasarar daƙile wani hari da mayaƙan Fano suka kai a Tis Abe kusa da babban birnin yankin Amhara, Bahir Dar, wanda ya yi sanadin mutuwar mayaƙan sa kai sama da 150. A saƙon da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta bayyana harin a matsayin dalilin da ya tilastawa mayaƙan ja da baya tare da yin watsi da gawawwakin su da makamai. Kafin wannan matakin na rundunar, Fano ya tabbatar da iko da Tis Abe a ranar 16 ga watan Maris, sai dai faɗan da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojoji da mayaƙan Fano a yankin Amhara ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka rawaito, lamarin da ke nuni da rikicin da aka daɗe ana fama da shi a yankin. Wasu 'yan bindiga da ba san ko su wane ne ba sun kashe farar hula fiye da 100 a hare-hare daban-daban da suka kai ƙauyukan lardin Kompienga da ke gabashin Burkina Faso, kamar yadda kafar yada labarai ta La Kompienga mai zaman kanta ta rawaito. Rahotanni sun ce an yi kisan kiyashi kan fararen hula na Kafdiyari da na Diagu, inda rahoton ya kara da cewa an samu labarin mutuwar mutane akalla 130. Masu amfani da intanet sun ce waɗanda abin ya shafa, da suka hada da mata da ƙananan yara, ana zargin su da alaka da ƙungiyoyin 'yan bindiga a ƙasar. A baya-bayan nan dai ƙasar Burkina Faso ta sha fama da kashe ɗaruruwan fararen hula da ake zargin wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga ne suke yi. Ana kuma zargin jami'an tsaron da aikata kisan gilla kan mutane da dama. An rufe ɗaukacin makarantu a Sudan ta Kudu sakamakon tsananin zafin da ake fama da shi a ƙasar cikin makonni 2. Ma'aikatar lafiya da ilimi sun baiwa iyaye shawarar kar su bari 'ya'yansu su fita sakamakon hasashen tsananin zafin ka iya kaiwa maki 45 a ma'aunin Celsius. Ma'aikatan sun ce ana bibiyar yanayin sau da kafa, sai dai babu ranar buɗe makarantun. Sun ce duk makarantar da aka samu a buɗe za ta rasa lasisinta, kamar yadda hukumomin suka yi gargaɗi. A makon da ya gabata ne aka ba da rahoton mutuwar kimanin yara 15 sakamakon sankarau da wasu cututtuka da zafi ke haddasawa, in ji ma'aikatar lafiya ta ƙasar. To a nan kuwa, ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasar Masar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta dala biliyan 8 da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin kasuwanci da tsaro da kuma ƙoƙarin daƙile kwararar bakin haure zuwa nahiyar Turai. Yarjejeniyar dai ta inganta dangantakar Tarayyar Turai da ƙasar Masar. Ana sa ran za a ba da tallafi da lamuni da sauran kuɗaɗe nan da shekaru 3 masu zuwa don tallafawa tattalin arzikin Masar da ya taɓarɓare. Rikicin taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasar da ake fama da shi ya sa yawan 'yan ƙasar Masar ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai, musamman ta ƙasar Libya, tun bayan da mahukuntan ƙasar suka rufe hanyar da ta fito daga gaɓar tekun arewacin Masar. Shugaban ƙasar Abdul El Fattah el-Sisi ya ce wannan zai ƙunshi magance tushen abubuwan da suke haifar da yawan ƙaura ta hanyar samar da hanyoyin ci gaba da inganta hanyoyin hijira na yau da kullum. A baya dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta kulla irin wannan yarjejeniya da sauran ƙasashen Afirka da ke zama a matsayin shahararrun hanyoyin yin hijira zuwa Turai da suka hada da Tunisia da Libya da kuma Mauritania. Majalisar Dokokin Ƙasar Togo ta fara muhawara a game da wani daftari da ke neman yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara, kuma matuƙar aka amince da gyaran, hakan zai sauya salo a game da yadda ake zaɓen shugaban ƙasa da kuma adadin shekarun da zai share kan karagar mulki. Idan dai har majalisar ta amince da wannan sauyi, to hakan na nufin cewa Togo za ta daina amfani da tsarin shugaban ƙasa da al'umma ke zaɓe kai tsaye zuwa wanda 'yan majalisar dokoki ke zaɓe. Har ila yau, daftarin ya ce za a zaɓi shugaban ƙasa domin yin wa'adin mulki na tsawon shekaru 7 har sau biyu, saɓanin kundin tsarin mulkin da ake amfani da shi a yau da ake zaɓen shugaba tsawon shekaru 5 kacal. Wani sauyi a cikin sabon daftarin shine majalisa ce za ta riƙa naɗa firaminista da za a kira shi da suna shugaban gwamnati. Kundin tsarin mulkin da ƙasar ke amfani da shi yanzu haka an ƙirƙire shi ne tun 1992, to amma an yi masa gyare-gyare sau da dama, kuma na ƙarshe shine wanda aka yi a 1999, kuma a ƙarƙashinsa ana zaɓen shugaban ƙasa wa'adin shekaru 5 ne tare da damar sake tsayawa karo na biyu kawai. To sai dai ƙungiyoyin da ke fafutuka domin tabbatar da dimokuraɗiyya a Togo na ganin cewa 'yan majalisar dokokin ƙasar ba su da hurumin zaunawa ballantana yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyara, domin kuwa wa'adin da aka zaɓe su a kai ya kawo ƙarshe tun a watan Disambar da ya gabata. Rundunar sojin ƙasar Mali ta ce ta daƙile wasu jerin hare-haren 'yan ta'adda da suka kai su kan wani sansanin jami'an hukumar hana fasakori ta ƙasar da kuma na sojoji biyu da ke kudancin ƙasar. A cewar sanarwar da rundunar sojojin ƙasar ta fitar, tirjiya da maharan suka fuskanta daga wajen jami'an sojin ƙasar ya sanya su ja da baya. Sanarwar ta ce an kai harin farko ne a sansanin kwastam da ke Kagaba, wanda ke da nisan kusan kilomita 100 daga Bamako, babban birnin ƙasar, da misalin ƙarfe 12:50 na safe, inda aka raunata wani ma'aikacin farar hula.
Sanarwar ta ce hari na biyu an kai wa sansanin sojoji ne da ke Dandaresu da misalin ƙarfe 5:40 agogon ƙasar, yayin da hari na uku shi ma an kai wa wani sansanin soji ne da ke Maho. Dukkanin yankunan na kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso. Tun a shekara ta 2012 ne dai ƙasar Mali ta fara fuskantar hare-haren masu iƙirarin jihadi, wanda ya haifar da taɓarɓarewar sha'anin tsaro a ƙasar. Ƙarshen labaran kenan daga nan tashar Report 24. Fatan za ku danna mana subscribe kuma ku ci gaba da bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna godiya.